To fa wata sabuwa, ran maza ya ɓaci. Yanzu-yanzun shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore lalle ya ce yanzu zai ɗauki matasa aikin soja kimanin mutum 100,000. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan aka kawo wani mummunan hari a ƙasar Mali. To ina ga yana daga cikin dalilin da ya sa wannan shugaban ƙasa Ibrahim Traore lalle ya yi yunƙurin ya ƙara ɗaukar sojoji masu tarin yawa domin a tabbatar da cewar an yaƙi wa'innan 'yan ta'adda. Dama kamar yadda na faɗa muku, wa'innan 'yan ta'adda lalle an ƙyale su ne. To amma fa yanzu za a yi aikin, tunda kuka ga shugaban ƙasa ya ce lokaci guda za a ɗibi wa'innan matasa kimanin 100,000 su shiga wannan aikin soja. To yanzu saura ƙasar Nijar, ita ma mu ji irin martanin da za ta yi, saura kuma ƙasar Mali su ma mu ga shin wani irin ƙarin sojoji ne za su yi. Ni na tabbatar kamar yadda wannan shugaban ƙasa ya tashi tsaye, to lalle wayannan ƙasashe guda biyu lalle in suka tashi tsaye su ma suka samu ƙarin sojoji, to wayannan 'yan ta'adda ni na tabbatar ko da wasa aka ce mutum ya tunkari wayannan ƙasashe guda uku, cikinsu ya kama ƙasa ɗaya hari, to ni na tabbatar ba zai fara ba. In kuma ya kawo hari, to lalle za a ga zuwansa, amma fa ba za a ga komawarsa ba. Tunda ko yanzu wannan harin da 'yan ta'adda suka kawo a ƙasar Mali, lalle jama'a da dama sun san cewar 'yan ta'addan nan an ragargaje su yadda ya kamata. Kuma wannan mataki da Ibrahim Traore yake so ya ɗauka na ƙarin sojoji a ƙasar, lalle shine babban mataki wanda kuma ni na tabbatar in ya ɗauke shi, to lalle duk wani ɗan ta'adda za a murƙushe shi. Domin kun san tun da aka yi juyin mulki lalle a Burkina Faso, to lalle babu ƙasar da ta fi shiga matsala irin wannan ƙasar, wanda ko da wani lokaci lalle 'yan ta'adda suke yawan kawo mata hare-hare domin a samu a hamɓarar da wannan gwamnatin, wanda kuma su 'yan ta'adda sukan manta cewar ita fa gwamnati kafin Allah ne. Da yadda ka kai ga taurin kanka da iya tsagerancinka ka ce lalle kana son ka kifar da ita, ni na tabbatar ba za ka iya ba. Tunda wannan hari na yunƙurin a mai juyin mulki, shi kanshi Ibrahim Traore an sha yin sa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, amma a ƙarshe duk wanda suka kai wannan yunƙuri na juyin mulki a ƙarshe sai dai su kunyata. Tun a nan duniya za ka ga an kama su an yi maganin su. Ko da wani lokaci abinda mutane ya kamata su gane, shi fa juyin mulki ba fa ƙaramin abu ne ba. Kuma duk wanda ka ga ya yi juyin mulki a ƙasa ya samu nasara, to lalle Allah kaɗai ya san iya wahala da ya sha har ya samu wannan nasara. Domin yanzu zaka ga ba wai ma magana ake na juyin mulki ba wanda ya shafi duk ƙasa gabaki ɗaya. Zaka ga yanzu wani abu ne za ku zo ku shirya na sirri wanda ku huɗu ko ku biyar, kuma ba a san wannan abun idan an shirya wannan magana ta fita. To amma kuma a ƙarshe yanzu yanzu za ku gama wannan magana ku watse daga wannan taro, zuwa anjima sai ka ji wannan magana ta ɓulla wani gurin da kai baka taɓa tunanin wannan magana ta ɓulla ba. Wasu sun ɗauki wannan magana cikin ku huɗun nan sun je sun yaɗa ta. To barantana a ce maka a'a, wannan abu ne wanda ya shafi juyin mulki wanda ake so lalle wannan abu kuma duk ƙasa ne kaga an samu haɗin kai, duka kowa ya yarda a yi shi. To lalle kai ka san abun ba ƙaramar abu bane ba. Wanda kuma ni na tabbatar yanzu ko wa'innan sojojin da ake so a ɗauka kimanin 100,000 su kaɗai, a ce in su kaɗai ne a wannan ƙasa ta Burkina Faso, ni na tabbatar su kaɗai sun isa su yaƙi wa'innan 'yan ta'adda. Wa'innan sojojin sun isa kawai su yaƙi wa'innan sojojin. To amma barantana fa a'a, wannan ba fa su kaɗai ne a ƙasar ba, wannan ƙari ne za a yi. To kaga wanda ke kwai a ƙasar lalle suna da matuƙar yawa. Sai dai a nan muna roƙon Allah, wa'innan sojoji da na Nijar da na Mali da na Burkina Faso, lalle Allah ya ƙara ba su nasara akan wannan 'yan ta'adda da suke damun ƙasar da wannan hare-hare na babu gaira babu dalili. Abin da zai baka haushi, tunda aka ce yanzu an kawo wannan hari a ƙasar Mali, to yanzu 'yan ta'adda sun samu wata dama inda suke ta fitowa kafafen sada zumunta, yau su ce za su kai hari can ƙasar, gobe su ce za su kai hari can ƙasar. Abin da zai baka haushi fa, wani ma za ka ga kwata-kwata ba fa ɗan ta'adda ne ba, Amma kawai domin dai tada hankalin jama'a ne zai fito ya saki faifan bidiyo ya ce kawai shi ɗan ta'adda ne, zai je ya kai hari. To sai dai duk fa wanda ya san cewar shi ba ɗan ta'adda ne ba ya shiga cikin wannan al'amari domin ya razana al'umma, to fa ya sani fa akwai lokacin da guri zai ƙure masa, domin ita hukuma lallai ba fa irin tunaninka take da shi ba. Kuma lokacin da za a bibiye ka a kamo ka, lallai ba gaya maka za a yi ba, kawai kana zaune ne za ka ji an ce tashi mu je, ko kuma kawai za a iya jefo ma bam kawai take yanke a kashe ka, shikenan babu wani abu da zai faru. Domin na san duk kamar yadda Hausa suke cewa lallai bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ba. To wannan magana gaskiya ne, lallai shugaban ƙasa ya fi ƙarfin wasa, ya fi kuma ƙarfin ka fito ka nuna cewa lallai kai za ka yi mishi barazana. Domin duk mutumin da aka ce maka yau ya yi juyin mulki a ƙasa, to lallai jarumi ne a cikin jarumai, domin shi kanshi ya riga ya san ƙa'ida ta juyin mulki, wanda idan ka zo za ka yi juyin mulki baka samu nasara ba, to kai ka tabbatar in an samu nasara a kanka kashe ka za a yi. Haka su ma yanzu wa'annan 'yan ta'adda da suke ta ƙoƙarin lallai su tabbatar da cewa sun kifar da wa'annan gwamnatoci guda uku, to fa idan sun kawo hari su ma su sani idan fa ba su samu nasara ba, aka samu nasara a kansu, su ma sun san kashe su za a yi. Idan ba ku manta ba, a watannin baya da suka wuce irin wannan kawo hari a yunkurin juyin mulki ya faru a ƙasar Najeriya, wanda kuma a lokacin da aka yi wannan yunkuri shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu haka ya fito ya musanta cewar lalle ba wai juyin mulki za a yi ba, wanda a wannan lokaci ba a samu sanarwa a gwamnatanta ba sai da aka kwashi kimanin wata 6, sai daga baya kuma aka ce lalle yanzu an kama sojoji da dama da kuma fararen hula wanda ake zargi da cewar za su yi juyin mulki, wanda kuma a farkon abin da ya faru da aka ce za a yi juyin mulki ne a ƙasar Najeriya, haka gwamnati ta fito ta karyata ta ce lallai ba juyin mulki za a yi ba. To amma kuma da abin ya ci tura daga baya sai gashi sun fito sun sanar da gaskiya cewa lallai fa juyin mulki aka so a yi, amma dai ba a samu nasara ba. Lallai wannan juyin mulki a ƙarshe aka daƙile wannan juyin mulki. To dalilin yasa daga baya suka fito suka sanar, wanda kuna ganin dalilin wannan juyin mulki da aka so a yi, lallai hada wani babban malamin addini aka kama wanda ake kira da Sheikh Sani Halifa Zaria, wanda aka ce lallai ana zargin wasu sojoji sun ɗauki wasu kuɗi sun bashi domin ya yi roƙon Allah a kifar da gwamnati, wanda kuma su a tsari na gwamnati kwata-kwata ba su yarda da roƙon Allah ba, kuma irin haka maita ba su yarda da irin waɗannan abubuwan ba. To amma sai gashi kuma abin mamaki an riƙe wannan babban malamin addini wanda aka ce lalle ana zargin cewar lalle ya da hannu a yunkurin wannan juyin mulki, wanda kuma yanzu wannan malamin addini ya kwashi kimanin wata 4 kenan a hannun jami'an tsaro, wanda kuma 'ya'yansa da jikokinsa da 'yan uwansa da abokan arziki da kuma sauran malaman addini sun fito sun yi kira-kira ga gwamnatin Najeriya cewar a gaggauta sakin wannan malamin addini, amma ko ba su sake shi ba. To ganin haka 'yan uwansa yasa suka shigar da gwamnatin tarayya ƙara, wanda kuma a ƙarshe da suka je kotu ta ba da dama cewar a saki wannan malamin addini, ganin cewar ita kotu tana gaba da kowa. To amma abin da ya ba mamaki, mu a Najeriya lallai kotu ba tana gaba da kowa ba ne ba, a'a, ita kotu tana gaba da iya talaka ne. Domin yanzu wannan malamin addini lallai ba a sake shi ba, har yanzu kuma yana nan tsare a hannun jami'an tsaro, wanda kuma daga bayan nan ma baccin ya samu waccan nasara a kotu sai aka buge da cewar yanzu ita gwamnatin tarayya ta ƙara shigar da shi ƙara akan dai wannan zargin da ake masa, wanda kuma yanzu wannan malamin addini lallai ba taɓa tunanin ga ranar da gwamnati za ta bari a sake shi ba. Idan ba ku manta ba, tsare malaman addini irin haka a ƙasar nan tamu Najeriya ba wannan ne farko ba. Tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya an tsare wani babban malamin addini Sheikh Ibrahim Zakzaky, wanda yake kuma lallai kowa san cewar fitaccen malamin addini ne na 'yan Shi'a, wanda a lokacin lallai aka tsare shi da zargin cewar zai tada hargitsi. Duk da fa an san cewar a wannan lokaci lallai shi aka yi barna, domin almajiransa an kama su a wannan lokaci an kashe sama da mutum 5,000, amma kuma a wannan lokaci aka kama shi aka tsare shi, aka yi amfani da ƙarfin mulki, wanda kuma a wancan lokaci ba irin kiraye-kirayen da ba a fito a yi ba akan cewar a saki wannan malamin addini, ba a sake shi ba. Kuma a wannan lokaci shi ma kotu ta ba da dama cewar lallai a sake shi, sannan kuma a biya shi diya na ɓannar da aka yi masa, amma kuma ko ɗaya ba a cika wannan umarni ba. Sai dai abin da mutanenmu ya kamata su gane shine, shi fa duk wani abu da zaka yi a nan duniya, a nan duniya zaka yi shi, kuma a nan duniya zaka basa, sannan kuma zaka je ka tarar da Allah. Mafi yawanci yanzu zaka ga wannan rashin imani da ake fama da shi yanzu a duniya a baki ɗaya, zaka ga talakawa su yi shi, masu mulki su yi shi, 'yan sanda su yi shi, sojoji su yi shi, ko fara tare da wannan rashin imanin, sai dai kawai na wani ya fi na wani rashin imanin. Abin da ke faruwa kenan. Amma babu ta yadda za a yi kowa san cewar a ce malamin addini a ce wai za a zargin cewar zai juyi mulki, wannan malamin addini an san cewar ko wuka bai da ita, shi abin da ya sani kawai shine ya ɗauki carbi addu'a Allah ya ba da zaman lafiya a ƙasa. To amma kuma kowane lokaci wai sa ga irin wannan shine za a yi ma irin wannan zargi, wanda kuma za ga mafi yawanci Idan aka ce yanzu gwamnati ta kama ka tana tuhuma ka da abu, in aka tasa ka da shari'a, wani lokaci haka za ka an riƙe ka shekaru da shekaru. Tunda yanzu wannan malamin addini Sheikh Sani Halifa Sani, Sheikh Sani Halifa Zaria nan, to yanzu samun ka ga lalle an ce ya fito daga hannun gwamnati abu ne mai matuƙar wahala, tunda ga yanzu har ya kwashe wata 4, kuma sannan har yanzu babu wani takamaiman lokaci wanda aka ce yanzu gashi an ware ana tunanin wannan malamin addini zai fita. Duk da lokacin da kotu ta ba da sanarwar cewa a sake shi, lalle yan ɗariƙar Tijjaniya sun fito sun ji daɗi, sun ma Allah godiya, kuma suna ganin cewa lalle kamar da gaske ne za su sake shi. To amma sai gashi yanzu a ƙarshe abin ya dawo wasan yara. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kai, ina gwanin wani ganawu, goga sarkin aiki, Captain Ibrahim Traore, ku leƙa ga me aka ce. Gwamnati Burkina Faso ta shirya ɗaukar matasa har 100,000 aikin soja domin tabbatar da tsaro a ƙasarta. Ibrahim Traore ya ce ba gudu ba ja da ba, ya shirya ɗaukan matasa aikin soja 100,000, 100,000 wa da Afirka, da Afirka ba sani ba da Zazayar ko da Masar. Su da jajaye ne na hudda su, amma duk Afirka in ka hudda Najeriya da kyata suka samu soja mai 100,000. In ka hudda Najeriya da kyata suka samu soja mai 100,000. Din na tabbata dai Najeriya ita ce, ita ma albarkacin yawanta, ita na san sun kai 200 ko da nawa ne duka an aka haɗa su. Amma ban sani ba na ce muku da Masar da Zazayar, amma duk sauran da ka sani babu gwamnatin da take da soji dubu sama da 100,000. Ibrahim Traore ya ce zai ɗauki matasa aikin soji 100,000. Ina gwamnatin CNSP, ina ta Mali? Abin nema ya samu. Kuma kamata ku riƙa koyi da wannan kanan naku. Kanan ku ne mana, eh, kanan ku ne. Ya ce wai wanda yake dafa yanzu ƙarshen ta iya da soji kusan 40,000 ne ko 50 ne. Yanzu iya so ɗauki 100,000. Kenan su zama soji 150,000 a ƙaramar ƙasa iri kamar Burkina Faso. To ai Nijar kamata a ce muna da soji 400,000. 400,000 a tono arziki na ƙasa, muna da uranium, muna da mai, muna da miya, a tono su a ba talakawa, a ba talakawa, a ɗauki talaka aikin soji. Na rantsi da Allah, in ka ji wasu ƙasashen suna wani abun, in kai tunani da Nijar aka ce kuna da mai, kuna da zinariya, kuna da me ake ce mishi, uranium, na rantsi da Allah kamar ka bugi zuciya ka faɗi ka mutu. Duk abin da arzikin nan da Allah ya bamu, amma shugabannin da na sojan da na farar hula, kowa in ya zo sai ce zai iya bakin ƙoƙarin shi gurin ɗaukan matasa aikin soji. Sai ka ji su gwamnati ta shekara 10 wai a ce maka su matasa abin ta ɗauka 20,000 ko 30. Zamanin mulkin ganewa na soji na CNSP ake ɗaukan matasa aikin soji. Din ɗan siyasa ya mulki ya yi shekara 10, matasan da ya ɗauka duka soci ba 3,000 ko 4,000, sai a ce wai ƙasa tana lafiya. Kamata duk shekara a ce gwamnati tana ɗaukan matasa 20,000 ko 30. In aka shekara 10 nawa suka tashi? Allah ba mu ƙasa wadatacciya mai yawa, ga ta da arziki, amma gwamnati sun riƙe sama, sun hana gim, sun hana ɗauki ɗin talaka aiki, kuma su sun ƙi zuwa su yi. Ba san ba abin da kuke so da mu wallahi. Allah ma gaskiya Ibrahim Traore kai ta tura ce. Na rantsi da Allah wannan in yi shekara 5 a gaban nan zuwa 10, kai ƙarya ce. A Afirka babu shegen da ya isa ya ɗaga mishi yatsa. Ku ce ni na ce muku. Allah ma ku partage la direct.
Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahmani Tchiani, da Allah ana so ka miƙa min wannan saƙo zuwa shugaban ƙungiyar AES, wato Captain Ibrahim Traore, akan cewar ina ba ku shawara kar ku sake ku dawo cikin CEDEAO ko ECOWAS, saboda har yanzu akwai munamuna da son zuciya a cikin CEDEAO. Saboda na ga satin nan da ya wuce CEDEAO ta fitar da sanarwa ta naɗa wannan bawan Allah Lansana Kouyaté cewa ya shige gaba wajen tattaunawa da ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso domin su dawo cikin CEDEAO. Saboda dukkanin abin da ya shafi wa'insu ƙasashe, CEDEAO takan fito ta zara idanu, amma sojawan Najeriya idan suka yi son zuciya da karkatar da kuɗaɗe akan Boko Haram su jefa Najeriya cikin tashin hankali da sojojin Najeriya ƙanana a cikin tashin hankali, CEDEAO ba ta fito ta yi magana a kai. A nan zan buga muku misali na zahiri domin ku fuskanci me nake cewa lokacin juyin mulki.
Call for the immediate release and reinstatement of President Mohamed Bazoum as President and Head of State of the Republic of Niger, and for the full restoration of constitutional order in the Republic of
Gashi nan Dr. Aliyu Tore shine shugaban ECOWAS Commission, wato shugaban gudanarwa na ECOWAS, cikin harshen Angile yake cewa muna kira a gaggauta sakin Bazoum, sannan a dawo da shi wato kan mulki, a dawo da mulkin demokaradiyya a Nijar.
In the event the authorities' demands are not met within one week, take all measures necessary to restore constitutional order in the Republic of Niger. Such measures may include the use of force. To this effect, the chiefs of defense staff of ECOWAS are to meet immediately.
Masha Allah, ya ci gaba da cewa idan har wannan buƙata tamu ta dawo da Bazoum, ta sakin Bazoum da dawo da shi kan mulki, Nijar ba ta yadda da ita ba cikin kwanaki 7, lalle za mu ɗauki dukkanin wani mataki a kan Nijar wanda ya haɗa da ɗaukan mataki na soji domin da mu dawo demokaradiyya a Nijar, kuma shugabannin sojawan ECOWAS gaba ɗaya za su haɗu da gaggawa. Ba ina so in dawo da bara bana bane, ina so ku gane ainihin munafincin da ke cikin wato CEDEAO. Shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, da dukkanin girmama a gare ka, ina so ka kalli wannan takarda, saboda a kotun ECOWAS lalle su suna yin ƙoƙari. Wannan takarda da ka gani wasiƙa ce wadda shugaban wato kotun CEDEAO na wancan lokaci, wato Justice Jeremy Traore, ɗan Burkina Faso ne, wanda an ce ma yana da alaƙa da shi Captain Ibrahim Traore ta jini, ya rubuto min akan shi wato Lieutenant General Tukur Yusuf Buratai, shugaban sojawan ƙasa na Najeriya a wancan lokaci, kan shawarwarin da na bayar, na gaya wa shugaba Muhammadu Buhari na wancan lokaci da za su kawo ƙarshen rikicin Boko Haram a Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari ya sa hannu a kai. Gani a Yamai yanzu da nake wannan magana, kana da damar da zaka tabbatar da me nake cewa. Shugaban ƙasar Nijar, gashi nan rahoton 'yan sandan Najeriya suka yi bincike suka kai wa kotu cewar sun gano cewar Buratai bai amfani da shugaban umarnin da Buhari ya bashi ba, hasali ma ya turo an ƙwace min takardu. Wannan rahoto ne na hukumar 'yan sandan Najeriya, gashi nan na sa maka. Gashi nan hukumar National Human Rights Commission ta rubuto min leta, ta ce wannan case babba ne, ya shafi ƙasashen Afirka, don haka ka je CEDEAO. Shi gashi nan, shi wannan shugaban na sanar da shi, ba matakin da ya ɗauka. Ga leta nan da na gabatar masa cikin watan Disamba 2025 cewar fitar da wato wannan suka yi, fitar da Niger da Mali da Burkina Faso suka yi daga cikin CEDEAO, sun yi ta ne cikin wato imani na gaskiya, sun yi ta ne akan daidai, saboda har gobe har yanzu akwai munafunci a cikin CEDEAO. Sai kuma yanzu ne za su fitar da sanarwa cewa suna so ku dawo cikin CEDEAO. Ko kaɗan bana goyon bayan cewar ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso su dawo cikin CEDEAO, saboda ina da hujjoji na shari'a akan CEDEAO cewa akwai munafunci da kumbiya kumbiya da son zuciya, suna zare ido akan wa'yansu ƙasashe, amma cikin sojawan Najeriya ba sa iya zare musu idanu. Har yanzu munafukai ne.
Wannan mataki da Ibrahim Traore ya ɗauka shine mataki mai kyau, kuma irin wannan matakin sauran gwamnatin sojoji ya kamata su ɗauka, wanda ni na tabbatar idan sun ga an ɗebi sojoji da yawa, ko da wasa ba za su ƙara yunƙurin kawo hari a cikin wa'innan ƙasashe ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.